November 28. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin. Kamar yadda ku sani, a wannan channel tana kawo muku abubuwan da suka shafi technology, application da ma internet marketing da ma crypto baki ɗaya. So kullum mun ɗauka alƙawarin cewa za mu ringa kawo updates akan crypto da kuma abubuwan da ke faruwa ma a Telegram ɗin baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, gobe Friday da misalin ƙarfe 9 na safe na agogon Najeriya, ONUS, wato ONS kenan, za a yi listing nashi a kasuwar ONUS Exchange Spot Trading. Not Pixel, kowa zai yi connecting wallet ɗin shi da Tonkeeper, Tonhub, MyTon Wallet. Note: ku tabbata masu multiple account a kula sosai gurin connecting, domin verification suka ce kar ka sake ka yi connecting account kuma ya zo address biyu kala ɗaya. Don haka kowa ya san yadda za a yi connecting na wallet ɗin shi different. ONUS Exchange sun dakatar da listing ɗin ONX sai ranar 2 ga watan Disamba, Monday, da misalin ƙarfe 9 na safe saboda wasu technical issue. A update ɗin na huɗu ci gaba da cewa CoinMarketCap sun fitar da wani bayani dangane da PAWS da muke farming, inda suka ce PAWS devs sun shirya sosai a su yi listing token ɗinsu on 30 December. Sidra, ku shiga profile ɗinku sai ku haɗa da two step verification authenticator domin ƙara ba da kariya ga account ɗinku da scammers. Akwai two step verification da ake yi na account wanda zaka je ka yi download ɗin shi a Play Store, ana ce mai Google Authenticator. Victor ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter, ya ce Tomarket zai iya shiga kasuwa a December 23rd. Allah ya samu dace. Ku daure ku yi KYC na verification na Dr. S, wanda na yi bidiyo a YouTube channel ɗin. Mai buƙatan ya yi a KYC na verification ɗin Dr. S ya taɓa link a profile na ko kuma ya taɓa a icons na YouTube ya kai shi channel ɗinmu, zai ga bidiyon insha Allah. Kamar da ku sani, a update ɗinmu na 11 ci gaba da cewa GOAT listing MEXC Exchanger. GOAT da a yi listing ɗin shi a MEXC Exchanges, za a yi listing ɗin GOAT a 5 ga watan Disamba insha Allah. Update ɗinmu na 15 ci gaba da cewa saura kwanaki kaɗan a kammala mining na Pocket Pi, listing zai kasance cikin wata mai zuwa Disamba insha Allah. A ONUS listing scheduled to ensure optimal system preparation and avoid potential overload. Game da kusan na faɗa baya, an ɗaga a listing na shi ONUS saboda wasu optimization, optimal system preparation, saboda shirye-shirye da potential overload, saboda kuma loading da za a ma system ɗinsu shine suke zuwa so su yi upgrading ɗin shi. ONUS will schedule the ONUS listing to 8 a.m. on December 2 ga wata 2024. Shi yasa suka ɗaga shi saboda wasu gyare-gyare da za su yi saboda yawan da za a musu. Kamar yadda kuka sani, Blum sun buɗe filin ball, kowa ya ji ya kama position ɗinsa. Ni dai goalkeeper ne, kuma mugun mugun goalkeeper ne ni. Tada Mining yau, Tada Mining sun yi verification token ɗinsu mai suna MVL. Saura muga price ya bayyana. Wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa MVL tokens ya zauna daidai akan Ton blockchain. An fara ɗaukan smart contract ɗin Toma Bitget Exchange, alamu na nuna listing yau a kusa insha Allah. Toma zai shiga Bitget insha Allah. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Kamar yadda ku sani, amsar mu ta time farm na yau a April gashi nan, za ku iya zuwa ku duba. Masu buƙatan kullum su ringa samun wannan update ɗin, kawai abin da za su yi kawai su garzaya profile ɗina, su taɓa link a profile ɗina, zai kai su direct zuwa a Telegram group ɗinmu. Wannan shi masu taimaka mana da sharing, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Wassalamu alaikum, barkanmu da Juma'a, mu haɗa next video.